To masu kallon mu, da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya. To ga mu dai a filin wasa da ke nan birnin Dukwa. Na hango wato wuta-wuta, shi ma ya shigo birnin na jihar Katsina. Ga su Silan Kudawa nan, ga dai tawaga nan ta Gurmaɗa sun fara fitowa filin daga. Ga wuta-wuta nan, shi ma na hango ya shigo wato birnin jihar Katsina. To ga mai ƙarfi nan, shi ma ya fito. To masu kallon mu, ga kuma tawagar kudu nan ita ma ta fito. Ga su Raban Ebola nan, ga su Alin Bata Isaka nan, ga su Biyin Sama'ila nan, shi ma ya shigo birnin na jihar Katsina. Masu kallon mu, ga shagon wato Kosilaye, shi ma ya shigo birnin na jihar Katsina. Ga sunan dai tawagar wato ɓangaren kudu. To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Ɗan Mage da kuma Shamakin Autan Mamman. Masu kallon mu, mai bakin wandon shine Shamakin Autan Mamman daga ɓangaren wato arewa. To masu kallon mu, shi kuma Ɗan Magen shine mai wando ruwan ƙasa daga ɓangaren kudu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin dai Ɗan Magen da kuma Shamakin Autan Mamman. Masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. Wato shi Shamaki, kada ku manta, Shamaki ne na Autan Mamman, na Mamman sa Sanyin Allah ya ji kanshi da gafar. Za masu kallon mu, wallahi ga wannan wasa nan tsakanin Ɗan Magen dai da Shamakin Autan Mamman ɗin. Ɗan Magen ya kai wani farmaki, amma Shamakin Autan Mamman ɗin ya cinye wannan farmaki. To masu kallon mu, ga Ɗan Magen nan kuma ga Ashafa mai waƙa nan yana cewa sakamakon Shamakin Autan Mamman ɗin ya ji ciwo, yana zagayawa tsakanin arewa da Gurmaɗa, yana nuna musu Ɗan Magen kuɗin, yana nunawa ba wani shege. To amma ga ɗan Inyamura nan wanda ya koma Gurmaɗa daga ɓangaren kudu, gashi nan ya ce akwai shege, gashi nan ya fito. Ga kuma Bahagon Mai Takwasara nan yana mai magana, yana mai wonin, yana yi wa shi wato.
In muka tsaya ba sai na ci dole uwarka, wallahi Allah.
To kun dai ji abinda shi Bahagon Mai Takwasaran ya faɗa, shi kuma a Shafa ya gaya wa. To masu kallon mu, ɗan Iyamurai ya fito, amma ya ce shi ba zai iya yi da ɗan Magen ba. Ga Ɗan Magen nan a Shafa mai waƙa ya ɗauko waƙarsa. To masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan al'amari nan. To ga dai Shagon Bahagon Mai Bulalan nan dai ya fito, shi ma a Shafa ya ɗauko waƙarsa. Ga shi ya fito, za a yi wannan wasa. Ga dai wannan wasa nan tsakanin shi ɗan Iyamuri Shagon Bahagon Mai Bulalan da kuma Ɗan Magen, an dai sake wannan wasa. To masu kallon mu, ga Ashafa na yana ƙara dawo da ɗan Iyamurin a damban, ga shi nan dai an tsaya ana wannan wasa. To masu kallon mu, ga shi nan, wallahi ya tsaya, wallahi ya tsaya, wallahi ya tsaya, wallahi ɗan Iyamuri ya tsaya, ya tsaya.
Wallahi ya tsaya. Bashiri baran, Bashiri ya saba. Bashiri, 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 a dawo a dawo a dawo baran. Sama ya basar ta, sama ya basar ta, kale mu, kale mu nan, sama ya basar ta.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa
A ci gaba da yi, a ci gaba da yi, a ci gaba da yi.
Ga dai ya!
Magen Kudu ya hallaka shi ɗan Iyamura Bahagon Shagon Bahagon mai bulalan, masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu magan jiya goga fadan jiya sun san bale da bawan sarki da ɗabale magan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gale na.
To masu kallon mu, ga wani wasa nan za a take yanzu tsakanin Raban Ebola da kuma wato Shegiyar Mota.
Batura maye, mun ci kuɗinka. Eh, akwai ƙari, ka ƙara batura maye.
To masu kallon mu, Raban Ebola kenan aka ɗauko waƙarsa. To masu kallon mu, Shegiyar Mota kenan wanda ake wa lakabi da Bahagon Auda Argungu. Shi ma a shafa sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan ya ɗauko waƙarsa bacin ya gama yi wa wato Raban Ebola shi ma waƙa. Gashi nan za a take wannan wasa. Masu kallon mu, ku biyo mu mu ga yadda za ta kasance. To ga wannan wasa nan an take tsakanin Raban Ibolan da kuma Shegiyar Mota. Kada ku manta dai, mai bakin wandon shine Shegiyar Motan daga ɓangaren wato arewa, shi kuma mai wando jeans dogo shine Raban Ibolan daga ɓangaren wato kudu.
Biyu saba'in da duka kowa a sauka ƙasa, malam malam a sauka ƙasa.
To ga dai wannan wasa na masu kallon mu.
Ta babu. Ayi a gama, ayi a gama.
To masu kallon mu, da dukkan alamu dai wannan wasa ya zama rago-rago. Ga ciyaman Tambuwal nan yana cewa kowa ya taho. Ga dai wannan rago-rago nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi Ga dangane tsakanin Raba Ebola da Bahago Audu Argungu.
To masu kallon mu.
Rabe yana jira ka. La ilaha illallah. Na ga Alhaji Zama mai tare ga mai ruwan dawa nan.
To masu kallon mu, ga dai turmi na.
Na shi ma wannan rago-rago an zo an ƙara haɗewa. La ilaha illallahu, la ilaha illallahu, Muhammadu da Thomas kallon. Wallahi ga dai wannan rago-rago nan, Rabon Ibolan ya ja baya, shi ma ba ga wani rago ya ja baya. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu kallon mu, ya salamun lahi. To masu kallon mu, ayya, masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan yanda ya kasance. Shi ma Raban Ibolan da dukkan alamu kamar hannunsa ya tashi. Ga ciyaman Tambol nan ya riƙe hannun yana jujjuya mai ya gani. Masu kallon mu, ga dai shi nan masu kallon mu. Eh, ga dai shi nan, ga shi nan yana ja, amma dai da dukkan alamu dai hannun ya dan samu matsala. Masu kallon mu, ga dai ciyaman Tambol nan da alin ba ta isa ka sun tsaya a kansa. Masu kallon mu, to masu kallon mu, ga dai yadda wannan wasa ya kasance kenan. To ga dai Bahagon, ga dai shege motar nan a gaban Raban Ebola. Ga ciyaman Tambol nan, ga shi nan sun ƙara.
Yanzu dai ina ana ga malam da ba na wada protocol.
To masu kallon mu, Bin Sama'ila kenan, shi ma gashi nan sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan ya ɗauko waƙarsa, gashi nan ya fito filin daga za su yi dambe shi ma yanzu masu kallon mu. To ga kuma mai ƙarfi nan na sojan Kyallu, shi ma sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan ya ɗauko waƙarsa wanda za su yi damben yanzu da shi da Bin Sama'ila masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an take tsakanin Bin Sama'ila da kuma mai ƙarfi na sojan Kyallu. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Mai gajeren wandon shine mai ƙarfi na sojan daga ɓangaren Gurumada, mai dogon wandon kuma shine Bin Sama'ila daga ɓangaren kudu. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Bayan wannan akwai wani bahagon Ebola wanda ya buga Ali Kanin Bello, shi ma zai shigo gidan ga da ɗan digiri. To da nan mun rufe. Yaron ku zai dawo yau ko gobe da safe. Bahagon.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai dare ya shigo, amma al'umma sun tsaya su kalli yadda wannan wasa zai kasance masu kallon mu. Tsakanin mai ƙarfi na sojan Kyallu daga ɓangaren Gurumada, wato mai gajeren wandon kenan,
Duk mai yan damben ku sun shiga
sai kuma wato Biyun Sama'ilan daga ɓangaren wato kudu, mai dogon wandon kenan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Ya da audin tunda.
To ga dai wannan wasa nan masu
Da ya kare wuta wuta kai wa ina wuta wuta ina alin ba ta saka wa ba ta haɗa wuta wuta da alin ba ta saka me yana da dalili?
To ga dai wannan wasa.
Aka ɗaga banza nan kana kallo, ga wuta wuta da alin ba ta saka kai.
To masu kallon mu, wallahi mai ƙarfin Gurmadan ya kai wa Bahagon Bin Sama'ilan duka, amma dai Bin Sama'ilan ya cinye duka. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, wallahi ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa nan tsakanin Bin Sama'ilan da mai ƙarfin sojan Kyallin masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu.
Kabi Sama'ila, la ilaha illallah, biyu biyu kai.
Toya! Ya masu Kallon wallahi bai hagon bin Sama'ilan ya sa mai ƙarfin sojan kyallin ya kai ƙasa da ya dafo ƙasa. Masu kallon, ga a shafa mai waƙa nan zai kewaya da shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza, bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi.
To, ga dai dare ya yi, amma ga wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin Dogon Audu Argungun da kuma Silan Gurmaɗa shagon garkuwar Cindo. Mai farin wandon shine Silan Gurmaɗa shagon garkuwar Cindon daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Shi kuma Dogon Audu Argungun ɗin shine mai baƙin wando gajere daga ɓangaren arewa. To,
In mun ka rubuta kuɗin abinci.
Masu kallon mu.
Wallahi wanda in kai mai hauka shi na rikon kaɗan mu ga ba haka mai takwasara can na faɗa ma ka iya idonka. Wallahi wanda shege ne. To dambe huɗu kisa uku wallahi.
To,
Yanzu abin da nace, group ɗin arewa zan ba da ₦25,000.
Ya!
Kadiri na gurin.
Ayya, masu kallon mu. Wallahi Silan Gurmaɗan shagon garkuwar Cindon shine ya hallaka Dogon Audu Argungun ɗin, masu kallon mu. Gashi nan za a kewaya da shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza, bolo